Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan hukumar Nijar da sojawan mu sun hito sun ce sun tashi da ɗan ta'addan nan da ake kira, ina ga Abu Umaima ne kowa, jagoran Boko Haram. Wai sai aka ce ƙungiyar ta hito wai ta ce ai ba a tashi da wannan mutumin ba. To ku 'yan ta'addan wajejen Lake Chad, kanku ne kuka jama, tun da kun yi shiru ma aka ta yi da ita a cewa ya mutu. Mu dai ko me ake ciki, mun yarda da rahoton hukumar mu, mun yarda da rahoton sojawan mu da ya ce an tashi da wannan ɗan ta'addan da ma wasu mutane a wajen Lake Chadin da aka bibiye su. Amma da yanzu ko kun ce bai rasun ba, sai ku yi ku tabbata mana magana nan, tunda mu mun yarda da maganar sojawan mu. Kuma kun ja ma kanku ne bala'i. Sojawan mu na Niger duka abubuwan da suke faruwa nan suna bibiya, kuma tare da haɗin gwiwan ƙasashe abokani gefen Lake Chadin nan sun tabbatar da cewa insha Allah sai zaman lafiya ta zo a wurin. Kenan da jirgi biyu ne aka aika lokacin da aka je aka kai harin wannan kashe wannan shugaban ɗan ta'addan. To yanzu kun jama kanku bala'i, jirage za a yi dubule a aika sojawa kuma ta bisa da ta ƙasa. Sannan kuma lokacin da muka ga duka ƙasashe namu na Sahel suna ƙoƙarin su kawo tsaro, har ƙasar Chadi su ma suna matuƙar ƙoƙarin su. Wai hafsashen rundunar sojawan Nigeria Musa Christopher, wai sai muka ga ya hito yana cewa wai 'yan Nigeria su tashi su kama ma kansu. Kudi babban banci Niger, Chadi, Mali, Burkina Faso, ƙasashe da su sojawa ne suka rantse suka ce sai sun kawo tsaro. Amma kuma Musa Christopher daga Nigeria, hafsashin rundunar sojawa, wai yana ce ma 'yan ƙasa su tashi su kare kansu. Bambancin yana da yawa na masu aiki da kuma wannan kawai sun sa uniform don ɗaukan hotuna da kwashe kuɗin ƙasa. Allah ya kawo tsaro a duka yankinanmu na Sahel, a duka ƙasashenmu. Allah ya samu dace.